Mafi tsadan abin da yake hakkin talaka akan shugaba shine ya tsare mishi addininsa. Kar ya bari a zo a yi wa talakansa wasa da addini. Yana daga cikin mafi girman hakkin talakawa akan shugabanninsu su tsare musu jinaninsu. Ba kisa ba, ko tsaga jikin mutum aka yi da zalunci, Annabi ya ce za a tambayi shugabansa ranar alkiyama. Dole wadda kuke mulkansu su zauna a cikin aminci, ba wata barazana a kansu. Dukkan jinanen da ake zubar wannan, wallahi Allah zai tsaye da ku ya muku hisabi akan waɗannan jinane. Dukkan jinane da ake zubarwa, wadda aka kama, aka sace shi, aka tafi da shi jeji, ya je ya yi kwanaki, wallahi Allah zai kira ku ya tambaye ku garin yaya aka saci waɗannan mutane. Kuma kanku ƙiyamun laili, ku yi wa kanku adalci, ku yi wa al'ummarku adalci, ku duba rayuwar al'ummarku, ku duba irin halin da al'ummarku take ciki. Yana daga cikin hakkin talakawa akan shugabanninsu tsare musu hankulansu, kar su bar kayan maye da kayan shaye-shaye shigo cikin talakawansu. Tsakaninka da Allah, dilolin wiwi nawa ka sani a cikin gari wadda har yanzu an gagara kama su? Suna nan. Duk gidajen wiwin nan an rufe su ne? Akwai dilan wiwin da shi ya fi ƙarfin kamun ƙaramin ɗan sanda, sai dai a bi wa'annan dilolin da suke sa wiwi aljihu ana kama su. Amma shi mai shigowa da wiwi mota mota, wallahi ɗan sanda ƙarami ko wani ma'aikacin tsaro bai sai je kama shi ba. Hakkin talakawa ne a kanku ku tsare musu hankulansu, kar ku bar kayan shaye-shaye, kayan maye ya shigo cikin talakawanku. Hakkin talakawa ne a kanku ku tsare musu dukiyarsu, kowa dukiyarsa ta walwala ba tare da wata barazana a kanta ba. Hakkin kowane talakanka ne dukiyarsa a tsare mishi ita ta zauna lafiya, bayi da wata barazana akan shagonsa, bayi da wata barazana akan dabbobinsa, bayi da wata barazana akan kasuwancinsa, bayi da wata barazana akan gonarsa, bayi da wata barazana akan sana'arsa. Hakkinsa ne akan ka kai shugaba ka tsare mai dukiyarsa. Sannan yana daga cikin hakkin talakawa akan shugabanni su tsare musu mutuncinsu, ya zama wani baya shiga mutuncin wani. Hakkin shugabanni ne a kan ku talakawa ku yi musu addu'a ta alkhairi, ku yi musu fatan alkhairi, ku yi musu biyayya, matuƙar ba akan saba ma Allah ba ne.